Ikonsa da kaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Litinin, ranar da muke karanta littafin tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, littafin da ko tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada, kurakuransa Allah shi gafarta masa. Sauran malaman sunna da suka gabata, Allah ya kai rahama kaburburansu. Mu'assisi na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, Sheikh Ismail Idris, aikin da yayi wa musulunci, Allah ya kai masa lada a kabarinsa, Allah ya kyautata zuriyarsa. Jagororinmu na wannan ƙungiya, Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir da mataimakansa na ɗaya da na biyu, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa na ɗaya da na biyu, a Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa na ɗaya da na biyu, da sakatarori da kwamitoci da makaranta da limamai da na'ibai da mamu da ladanai da 'yan jarida da 'yan social media da titocinmu da shugabannin makaranti, duk inda suke, Allah ya musu albarka. Allah ya yi mana jagora gaba ɗaya, ya karɓa mana ayyukanmu, kurakuranmu ya gafarta mana. Muna cikin Suratul Luqman, surar wannan bawan Allah da aka yi saɓani a kansa, shin annabi ne ko wani bawa ne na Allah salihi, kamar yadda za mu gani insha Allah ta'ala. To, ina ne za mu tashi? Na.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
ثم ذكر تعالى قصة لقمان عليه السلام لما اشتملت عليه من لطائف الحكمة، من لطائف الحكمة. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ambaton kissar Luqman da kuma wasu labarai na hikima wanda suke nadirul wujudi, shine latifa, nadirul wujudi, qalla ma yujad. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata. Allah ce hakika mun ba wa Luqman hikima. Fi nasabihi khilafun, a nasabarsa akwai saɓani, daga ina yake, dan waye, akwai saɓani ga malamai. Wal mashhuru annahu a'jamiyun habashi. Mashhuriyar magana, wannan bawan Allah ba ajame ne. Waye ba ajame? Wanda ba balarabe ba, wanda ba balaraban ba kuma mutumin Ethiopia, Habasha. Wa fi nubuwwatihi aidan khilafun. Shin annabi ne ko rajulun salihun? Khilafun, akwai saɓani. Fal mashhuru, fal jumhur qalu laysa bi nabiyyin li sawadihi. Mashahuriyar magana ga jumhurin malamai cewa wato ba annabi ba ne, don babu annabi baki, shi kuwa baki ne. Wallati yajibu an yakuna, والنبي يجب أن يكون من أعلى الصفات البشرية، من أعلى الصفات البشرية. Annabi dole ya zama mafi ɗaukakar sifa ta ɗan adam. Ma'ana Annabi dole ya zama mafi ɗaukaka a cikin mutane. In ka ce baki ne, ka naƙasa shi kenan. Domin Balarabe, Allah ya ɗaukaka Balarabe saboda Ƙur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk Larabawa ne. Wasawadu naqasun, malamai suka ce baki naƙasu ne. Amma akwai sabanin wannan magana. Wa ana, Allah ji gama, ya ce ni kam atba'u Ikrama wa Sha'bi, ina bin Malam Ikrama da Imamu Sha'bi, alqa'ilaini bi nubuwatihi, wanda suke cewa annabi ne. Al-Imamu Sha'bi da Ikrama tabi'i yana cewa, suna cewa Luqmanu annabi ne. Li'anna, me yasa na bi su, inji malam? Me yasa na fahimci fahimtar su? Li'anna sawada yakunu hasanan wa yakunu qabiha. Li'anna al-lawna, li'anna sawada al-lawni, li'anna sawada lawnun yakunu hasanan wa yakunu qabiha. Domin baki launi ne, zai iya zama mai kyau, zai iya zama mummuna bakin. Kama annal bayada yakunu hasanan wa qabiha, kamar yadda farin ma yakan iya zama mai kyau kuma yakan zama mummuna. Ina fata an gane fahimtar malam. Allah ya gafarta wa malam. Wa yakhtalifu bi ikhtilafil manatiq, kuma fari yakan sassaɓa gwargwadon yadda yankin da aka haifi mutum yake. Mun karanta inda Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ɗebi ƙasa, ko ba haka ba? Da ita ne Allah ya ɗebi ƙasa ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ita. Akwai baƙa, akwai fara, eh? Akwai mai kyau, akwai mummuna. Aka halicci Annabi Adamu da ita. Idan ɓangaren baƙi ya yi rinjaye, fari ya yi rinjaye, idan ɓangaren mugunta da zalunci da kafirci ya yi rinjaye, sai a haifi mugaye. Ta annabi annubuwa hikima sa suna a ne yakan zaɓi wa ƙarewa, amma annabawa sun ƙare, manzanni sun ƙare daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yufti bil ilham. Luqman yana fatawa da ilhamar da Allah yake masa, kenan ba bil wahayi ba. In annabi ne, da wahayi zai ba da fatawa, zai amsa tambayar mai tambaya. Amma shi Luqman, in tunda ba annabi ba ne, a wannan kauli na jumhur, yakan amsa fatawa ne da ilhamar da Allah yake yi masa. Ma'ana Allah ya kimsa masa wani abu a cikin zuciyarsa ya faɗi abin, kuma ba wai Jibrila ne ya kawo masa ba, bari a ce an kawo masa sako daga Allah. Shine ilham. Qabla bi'ithati Dawud alayhi salatu wassalam, tun kafin aiko Annabi Dawud, wa adraka bi'ithatahu, har ya haɗu da aikowar da Allah ya wa Annabi Dawud, shi yana raye, Luqman Hakim yana raye. Wa akhadha anhu al-ilma, ya karɓi ilimi daga Annabi Dawud. Wa taraka al-futya, daga nan kuma ya bar fatawa, tun daga annabi Allah komai kun annabi za a tambaya, saboda haka daga nan ya daina fatawa. Wa qala fi zalika ala aktafi bima kufitu, sai ya ce Bana isu da abin da aka isar min ba. Ma'ana tun daga annabi bana huta ba. Ala aktafi idza ko idza kufitu, idan an isar min abin da nake shan wahala wurin ba da amsa, ba zan isa da abin da aka isar min ba. Ga annabi shine zai yi komai. Wakila lahu ayyun nasi sharrun, aka cewa Luqman waye mafi sharri a mutane? Qala alladhi la yubali in ra'ahu nasu musi'a, wanda baya damuwa in mutane sun gan shi yana munanawa, baya damuwa, shine sharrun nasi. Amma wanda idan an ga yayi laifi, wannan tuba kenan. Amma wanda bai damu ba, in ya ga wani sai ya tuba don ya ji kula wa hikima, hikimatu to al'ilmu. Magana tana da kyau, Allah ya ba mu ikon aiki. Ya haɗa wakila kan hikima da ake yi, wala kad atana wal isabatu. Allah ji kama me na gaba a naku duna naqli illa al falasifa. Kuna ji? La yujawwizu al amala, ba mai halatta aiki bil aqli, da aiki kawai, dunan naqli, ba tare da an ciro yin aiki, sai dai falsafawa. Ina fata an gane. Saboda haka la yujawwizu, ba mai halattawa, la yajuzu, baya halatta. To kalmar alfalasifatu ta hana mu ce la yajuzu saboda fa'ili. Ina fata an gane. To da aka baiwa Luqmanul hikima, an qulna lahu an ushkurillah wa an shukr lillah, ka gode wa Allah alama a'taka min al-hikma, a bisa abin da Allah ya baka na hikima. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda ya gode wa Allah ya gode wa Allah ne don amfanin kansa. Li'anna thawaba shukrihi lahu, domin ladan gode wa Allah da yayi a kansa ladan zai sauka. Ina fata an gane. Menene gode wa Allah? Shine bin dokokin Allah da hannuwa da hane-hanen Allah. Shine can da ya ce maka anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir, ka gode ni. Ba wai ka ce alhamdulillah amma aikin ka mummuna. Ka gode wa Allah in ka yi da baki, aiki ya nuna godiyar Allah. Bin abin da Allah ya ce gwargwadon iko, hannuwa daga abin da Allah ya hana gaba ɗaya, shine gode wa Allah. Wali walidaika, kuma ka gode wa mahaifanka. To menene godiya ga mahaifa? Kun ga a nan godiya ga Allah fassararta daban, godiya ga mahaifa fassararta daban. Mun san godiya ga Allah mun fassara, godiya ga mahaifa kuma idan mahaifinka yana buƙatar abinci ka bashi, kana da shi, bashi da shi. Yana buƙatar tufafi, kana da ita, ka bashi. Yana buƙatar wurin zama, kana da shi, ka bashi. Yana buƙatar magani, kana da shi, ka bashi. Yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, duk abin da yake buƙata kana da shi, ka bashi. Shine haka mahaifiya ma shine ka gode musu. Idan da a ce mutum zai ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa a cikin wahala, shi yana jin daɗi, ko tsirara shi yana da tufafi, ko a waje kowa zai wuce yana kallon cikin gidansu, shi kuma nasa a rufe. Kullum da safe ya ce, "Baba na gode maka, mama na gode miki." Ina godiyarsa? Saboda haka anishkurli Liwalidayka. Godiyar Allah, ka bi umarninsa, ka hannu daga hannunsa. Gode wa mahaifa, ka taimaka musu in sun gaza.
Alhamdulillah, ai lafiya mun sha miya.
Amfanin ɗa a duniyan nan bai wuce abu biyu ba. Na duniya ba bai wuce abu biyu ba. Na farko, in sun gaza ka taimake su, shikenan gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan sun riga ka rasuwa ka yi musu addu'a. Waladin aw waladin salihin yad'u la, shikenan. In ɗa ba zai yi waɗannan abu biyu ba, to gara babu. Wallahi gara ba haihuwa. Domin Allah subhanahu ta'ala baya haihuwa, ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ba tamka kaman Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala baya gajiyawa, baya kaiwa tsufa, baya son taimakon kowa, sai yasa Allah baya haihuwa. Kai kuma kana haihuwa don zaka tsufa, zaka buƙaci taimako, ba za ka iya ba an jima. Noman da kake yi in an daɗe ba za ka iya zuwa gona ba, zuwa ofis ba za ka iya ba, zuwa sana'a ba za ka iya ba, ka buɗe kantinka ba za ka iya ba nan gaba. Saboda haka ko za ka iya kullum. To idan tafiya ta yi tafiya, sai ka yi rarrafe ka fito daga ɗaki. Wallahi wata ran ba zai yi ba sai ya ɗauko ka. To tun da kai za ka iya kaiwa wannan matsayi, in ba a baka ɗa ba, to wa zai maka wannan hidima? To saboda haka Allah ya ba mu haihuwa saboda za mu gaza, kuma za mu cika duniyar nan da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba zai yi alfahari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi alfahari da yawan ƴaƴa lalatattu ba. Eh, an ce ana so a yawa da mutanen kirki ake son yawa. Tazawwajul wadud al walud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku haifi waɗanda suke tsananin soyayya gare ku, ku auri waɗanda suke tsananin soyayya gare ku, wanda suke kuma wato masu yawan haihuwa, don zan yi alfahari da yawan jama'a na kirki ranar ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an cika duniya nan da lalatattu, masu bautar gumaka, masu bautar wani Allah, masu sharri, fasikai, komai yawansu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai alfahari da yawansu ba. Allah taimake mu. Wa man kafara, wanda duk ya kafirta, ai an-ni'mata, ya kafirce wa ni'imar da Allah ya bashi, fa inna Allah ghaniyun an khalqihi. To Allah fa wadatacce ne daga barin halittarsa. Idan kowa ya kafirta a duniyar nan, wallahi ba a cuci Allah da komai ba. A ce duk a taru a kafirce. Allah subhanahu wataala ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sai ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Wanda ya kafirta, Allah ya bashi dukiya, ya bashi lafiya, ya bashi ilimi da zai aikin haji, ya bashi duk abin da ya kamata a samu a je aikin haji, Allah ya bashi, sai ya ki zuwa, to fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ya wadatu daga talikai gaba ɗaya. Ko baka je baka cuce shi ba, kanka ka cuta. Hamid, Allah shine abun ƙauna, ai mahbub fi sun'ihi na
Mahmud.
Mahmud, wato abin godiya, fi sun'ihi, a aikinsa. Thumma shara'a ta'ala fi bayani takmili Luqman li ghairihi. To yanzu an yi bayanin waye Luqman ko? To yanzu za a yi bayanin ƙoƙarin Luqman na cikata waninsa. In wani ya samu giɓi, ya za ka cikata masa giɓinsa? Da wa'azi. Ba'da bayani kamalihi fi nafsihi, bayan an yi bayanin Luqman ya cika a karan kansa, cikakke ne, don an ba shi hikima. Fa innal la'iqa, abin da ya dace ga mutum, an yaktamila awwalan, shi ya cika tukunna. To ina ga ya fi kyau ne.
An yaktamila awwalan, ya zama cikakke tukunna da farko, fi nafsihi, a karan kansa, thumma ya'tani bi takmili ghairihi, sai mutum ya cika tukunna sannan ya ba da muhimmanci ga cikata wani. Ina fata an gane. Saboda haka wanda baya sallah ya ce jama'a ku riƙa sallah, ya cika ta kansa, to wa'azin da yake na ayi sallah ba zai tasiri ba, dan ba su ga yana yi ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce,
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa idh qala Luqman li ibnihi, ka ambata ya Muhammad ga mutanen ka dan su sani lokacin da Luqmanu ya ce wa ɗansa, ismuhu Maskam, Maskam, wakila Maskam sa'un ne ko wakila An'am, an ce na An'am sunansa, alaka shinun ne to Mashkam kenan. Fa inna tarbiyatal abna'i wajibatun alal aba'i. Ya fara da 'ya'yansa, da ɗansa ƙarami, domin tarbiyyar ‘ya'ya wajiba ce akan mahaifansa. Wa tarbiyyatu ghairi ahlil insani, amma tarbiyyar waɗanda ba ‘ya'yanka ba, ba mutanenka ba, fardu kifayatin, fardu kifaya ne. Ma'ana in za ka zama mai wa'azi ka fara yi a gida sannan ka fito. Illa idza lam yakun hunaka murabbin ghayruhu, sai dai idan ba wani murabbi mai tarbiyyar mutane mai musu wa'azi sai shi, to fa ya ta'ayyanu alai. To nan kan da na gidanka da na waje ya zama dole. In ba mai yi to dole ne ka tashi ka yi. Idan akwai masu yi, fardu kifaya ne, wani zai iya ɗaukewa wani. Yanzu wa'azin da aka je a Katsina jiya da shekaran jiya da jiya, duk malaman Izala sun je? To wasu da yawa larura bata ba su sun je ba ko? Amma mafi yawa ku sun je. To nan idan mutum larura ce karɓaɓɓiya ta hana shi zuwa, ai kaga ya samu naƙasu ko? Saboda me? Saboda akwai abin da bai gani ba, akwai abin da bai ji ba. To amma an yi wa'azin ya amfanar ko ba a yi ba? An yi kuma ya amfanar. Saboda haka mu ɗunguma gaba ɗaya mu tafi wa'azi. Da 'yan Izala za a ce gaba ɗaya da manyansu da yaransu a je wa'azi, a wanne fili za a tsaya? To kaga ashe akwai wanda suka riƙe wasu ayyuka na wajibi, dole su riƙe wannan aikin, su an bar su a gida suna yi. Ina fata haka an gane. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah taimake mu. Lokacin da ake samun matsala a Jos ko Plateau, malam bai bar wa'azi ba, ba a dakatar da wa'azi saboda matsalar Plateau ba. Amma malam sai ya ce ku ku zauna ku jira gida, mu kuma mun tafi wa'azi. An sha yin haka. Saboda haka don me? Don wa'azi shine rayuwa. Rashin wa'azi mutuwa. Kamar idan kun saurari wa'azin malam na dare da na rana a Katsina, za ku fahimci waɗannan abubuwa da yawa. Allah taimake mu. Saboda haka in ba mai yi ya zama fardu aini. To yanzu mu ɗauki Najeriya nan, suwaye suka damu da wa'azi? A yi da safe, a yi da rana, a yi da daddare, a yi da maraice, a yi da asuba, a yi da magariba, a yi kullum, a yi a kasuwa, a yi a masallaci, a yi a unguwanni, a yi a ƙauyuka, a yi a kwaruruka, a yi a kan duwatsu, a yi a tudu, a yi a Najeriya, a yi a waje. Waye ya damu da wannan?
Izala.
Eh? Asibiti, gidan yari.
Gidan yari.
Dole da kullum mako biyu sai mun je gidan yari. Ga rigage. Waye damu da wannan kamar Izala? Saboda haka ashe tun da ba mai yi, wajibi ne akan yan Izala su yi wa'azi. Shikenan, ba mai yi, laisa hunaka murabbi. Ba mai yi, dan me? Wani mai yin yana tsoron faɗan wani abu saboda wani abu ta ayyana alai, ta ayyana alai. Wani yana tsoron faɗan wani abu saboda tsoron Wani abu ko saboda kwaɗayin Yake.
wani abu. wani abu.
Jama'a, akwai wannan ko babu? To Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kowa ya fito yayi wa'azi. Dukkan ku masu wa'azi. Yawa, kar wani ya ce wai shi ban da shi. Har yanzu baka san aya ɗaya ba, balle ku anni walau aya. Tunda ake wa'azin nan baka riƙe aya ba ɗaya. Babu wanda bai riƙe aya ba. To ka tsaya iya sanin ka, in ayar ka sani ka tsaya, kai ne mai wa'azin aya ɗaya. Haka ne? Idan Ahalari ka sani, kai ne mai wa'azi da Ahalari. Idan ka san har Ishmawi, kai ne mai wa'azin har mai Ahalarin ma za ka yi masa wa'azi. Don Ahalari ba a yi maganar azumi dalla-dalla ba sai a Ishmawi. Idan ka san Iziya, kai ne mai wa'azin mai Ahalari da mai Ishmawi. Domin a Ishmawi babu maganar aure da kasuwanci. Sai a ina? Sai a Iziya. Haka mataki mataki mataki. Allah taimake mu. Shi ne ya ce ya ta'ayyanu alaihi ba'da taqdimi ahlihi al-asbaq fal asbaq. Idan ya zama ba mai yi sai kai, to wa'azi ya bayyana ya wajaba tilas a kanka, amma tare da gabatar da iyalanka kafin waje. Fal asbaqu fal asbaq, wanda suka riga sannan wanda suka riga na biyu. Ina fata an gane. Misali, in kana da gidanka da iyalanka, to gidanka ne farko, sannan gidan ƙannanka, sannan gidan yayunka, sannan gidan baffaninka. Haka. Domin a ka'ida ƙannai sun fi baffani ƙarfi a shari'ance, ko kuma a irin girmamawa irin tamu mun fi girmama baffani. Amma kun ga ko wurin gado, ai ƙannai ne suke zuwa kafin baffani. Ina fata an gane. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka mafiya kusa, al aqrabin, mafiya kusa. Wa ya fi kusa da kai? ‘Ya'ya da mata. Shikenan, sai a yi ta yi, a yi ta yi. Wa huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi, ya ce masa waccan kalma yana cikin wa'azi. Ya bunayya, bi tasghiri ishfaqin. Akwai tasgiri kashi-kashi. Akwai tasgiru tahqirin, tasgiri na kaskantawa. Ka ce atini hadal kutayb, ko mun dan ƙaramin wancan littafi. Wannan kaskantawa ne. Akwai tasgiri na tausayawa. Ya bunayya la tushrik billah. Kalmar bunayya tasgiri ne na tausayi. Akwai tasgiri na kusantawa, akwai na nisantawa. Yace la tushrik billah, kar kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim. Wallahi shirka ita zalunci ce mai girma. Li'anna taswiyata baina man la yastahiqu al-ibadata, domin a daidaita wanda bai cancanta da abauta masa ba, wa man yastahiq wa man la yastahiqu hako, li'anna taswiyata baina man yastahiqu al-ibadata, daidaitawa tsakanin wanda ya cancanci abauta masa, wa man la yastahiquha, da wanda bai cancanci abauta masa ba, wad'uha ko wad'un laha fi ghairi mawdi'iha. To an sanya wuri abu, wato bautar an sa ta a wurin da bai dace a sa ta ba.
Fa huwa zulmun azimun, in haka ne kuma zalunci ne mai girma. Fa awwalu tarbiya, farkon tarbiya, naha an yaqa al murabba fil ishraki billahi, bil fatih kenan, murabba. Farkon wato tarbiya shine a hana wanda ake wa tarbiya yin shirka. Farko abin da zaka fara hana wa mutane shirka. Wa zalika asasun li bina'i tarbiya, wannan shine foundation na ginin tarbiya. Sallah tana bin bayan tauhidi ne. Kullum ku yi sallah, ku yi sallah, kana ce ku yi sallah, amma kana ce musu banda bin Shi'a, banda ɗariƙun sufaye, ko ku sallar kawai kake cewa su yi? Ban ce sallah kawai don raina ta ba, amma don kafin sallah sai an samu tauhidi ya zauna, sannan sallah ta inganta. Saboda haka foundation mai kyau shine a fara gwadawa ‘ya'ya cewa kar su yi shirka da Allah. Na. Nahayun an yaqa al-murabba fil ishraki billahi. An hana wanda ake wa tarbiyya ya auka ko ya aukar da, wato ya auka cikin haɗa Allah da wani, wanda ake wa tarbiyya kenan. To a nan jama'a, wane ne mai haƙƙin tarbiyya? Uba da uwa, ko ba haka ba? Uba da uwa. Ga wani ƙarin bayani. Ya ce yajibu awwalan alal abawaini. Farkon tarbiyya ko tajibu awwalan alal abawaini. Farkon tarbiyya tana wajaba ne akan uwa da uba. Bi qaulihi ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, umarninsa na wajibi, cewa ku tserar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Sannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, dukkan ku waɗanda za a tambaya ne akan kiwonsa. Wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Jagora mai kiwo ne, abin tambaya ne akan kiwonsa. War rajulu ra'in fi ahlihi. Mutum mai iyalai abin tambaya ne ko kuma mai kiwo ne akan iyalansa. Wa huwa mas'ul an ra'iyatihi, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin: wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta. Kiwon wa? Kiwon yaya. Ashe kenan ita ma hadda ita a tarbiyyar yara. Za a tambaye ta abin da bai fi ƙarfinta ba na cikin gida ta yi wa yara. Zo ku ci abinci, ku je ku wanke hannunku, ku zo ku ambaci a sunan Allah in za ku ci abinci, kowa ya ci gabansa. In kun gama ku ce alhamdulillah, ku je ku wanke hannunku, ku je ku yi alwala, ana kiran sallah, ku tafi masallaci, ku ‘ya'ya maza masu hankali, ‘ya'ya mata ku zo mu yi sallah da ku a cikin ɗaki. Waye mai wannan? Uba yana ina lokacin? Mafi yawa lokacin baya nan. Ko ya koya musu, wanda zai zauna ya sa ido ya ga an ɗabbaka ita ce uwa. Saboda haka ita ma za a tambaye ta. To sannan idan tarbiyya ta ‘ya'ya ta fi ƙarfin uwa da uba, to sai wa? Ai tana fin ƙarfin su wata ran. To shikenan sai ta koma alal ikhwa wal ashira, sai ‘yan uwa da dangi. Domin saboda muhimmancin ashira, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana, har zuwa ƙarshe. Ashira sun shiga ko ba su shiga ba? Ikhwa sun shiga ko ba su shiga ba? Saboda haka yanzu tarbiyya ta gagare ka, to ina yayanka, ina ƙaninka, ina ƴaƴanka manya, ina danginka, a taru a taya ka tarbiyya. Ina fata ana gane wannan jama'a. Kar mutum ya ce tunda ba ƴaƴansa ba ne shi ba zai je yayi na wani ba. Ka taya ɗan uwanka yayi wa ƴaƴansa tarbiyya, ka taimaki kanka. Don in suka ɓaci suka fito waje sai sun gaurayi da ƴaƴanka. Idan sun gaurayi da ƴaƴanka za su lalace su ma. So ake, saboda haka ana so a gyara duk jama'a. To idan tarbiyya ta fi ƙarfin ƴan uwa da dangi, sai wa? Haƙƙun alal jiran, ta zama haƙƙin maƙwabta. Kana da maƙwabtanka, daga cikin abin da ake so maƙwabci ya yi wa maƙwabci, ya kyautata masa. Wanne kyautatawa za ka yi wa mutum fiye da ka taimake shi ‘ya'yansa su zama na ƙwarai? Ba kyautatawa da ta kai wannan. Saboda haka maƙwabtanka idan tarbiyyar ‘ya'yansu ta fi ƙarfinsu, ta fi ƙarfin ‘yan uwansu, to ka taya su a yi da kai. Ina fata an gane. To wannan ya kawo magana haƙoƙin maƙwabta ɗin. Yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil janbi, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya kawo haƙƙin maƙwabci, jari lil junubi, jari dhil qurba, maƙwabci da yake da dangantaka da kai ta jini kuma maƙwabcinka ne. Wannan hadisi ya tabbatar mana wannan haƙoƙi guda uku: ga maƙwabtaka, ga ɗan uwa ta jini, ga kuma musulmi ne shi. Jari junubi shi kuma maƙwabci da ba ku da dangantaka ta jini, shi ma maƙwabcinka ne. Riwaya daga Aisha radiyallahu anha tana cewa al-jiwaru 40 dara, maƙwabtaka gida 40 ne, ta kudu gida 40, ta arewa gida 40, ta gabas gida 40, ta yamma. Ko kuma ka ce 40 ta dama, 40 ta hagu, 40 ta gaba, 40 ta baya. Shi ne makwabtanka ne duka. To idan makwabtanka sun kasa fa, tarbiyya za ta koma gun waye? Tarbiyya za ta koma gun hukuma. Ku duba yadda ake so a gyara mutane. Wani lokaci mutum ɗaya ba zai iya ba, sai ya tsallake ya tafi na biyu. To a nan yajibu alal hukami bi jami'i wasa'ilihi. Tarbiyya za ta koma, ta gagari uwa da uba, ta gagari yan uwa, ta gagari makwabta, sai ta koma gun hukuma da dukkan kayan aikinta. Min wasilati ta'lim wa wasilati ilam, ta hanyar koyarwa, a bullo da koyarwa iri-iri mai gyara halaye, a bullo da shirye-shirye daban-daban a ɓangaren ilam, hanyoyin kafofin watsa labarai, a talabijin, a rediyo, a jarida, a ita majigi waye, don a gyara halayen yara. Hukuma ce mai wannan. Bi ikimali ma ajazal walidaini, don ta cikata abin da uwa da uba suka kasa, wal ikhwa, da abin da ƴan uwa suka kasa, wal ashira, da kuma dangi, wal jiran, da abin da suka wato su makwabta suka kasa. Li'anna lil hukumati haqqul ijbari wal irgham, domin hukuma tana da haƙƙin tilastawa. Komai son tarbiyyar mutum ga 'ya'yansa, ba zai ɗauke su ya kai su kurkuku ya kulle ba, sai hukuma. Haka ne? To shi in ya kasa, saura ma suka kasa, sai a miƙa wa hukuma. Wa zalika bi iftitahi marakiz ta'lim as-sina'at wa ta'lim, da bubbuɗe wuraren koyar da sana'u daban-daban da karantarwa, wa ighlaqi duril fasadi, a rurrufe gidajen barna, a rurrufe gidajen barna.
Mithlu khamarat, kamar gidajen giya, wa buyutul di'ara, da gidajen karuwanci, wal aflamu sayyi'a, da gidajen sinima masu koyar da mugun aiki da muguwar ɗabi'a. Yara suna ganin muguwar ɗabi'a, an kashe, an tsire, an yanka, an harbe, an yi waye, suna ga abun ba komai ba. Wani sai ya ce bari ya gwada ya gani. Wa dakakinil mayasir, da kuma kantunan caca, da kantunan caca a rurrufe su. Saboda me? Ba inda za a haɗu da tarbiyya mai kyau da caca. An gyara harkar caca ta zama ta zamani, an buɗe kanti, yara suna zuwa wai Neja Bet, Neja Bet. An bubuɗe, an bubuɗe. Yara kar su je makaranta, su riƙa zuwa caca. A ina za su samu kuɗin? Ko su sato na wani, ko kuma in an aike su da kuɗi su je su yi caca da kuɗin. To bai da sana'a, an ba shi kuɗin makaranta ya je ya biya, ya je ya yi caca da kuɗin a cinye. Shikenan. Jama'a, idan aka ci gaba da yin wannan, za mu cika makarantun nan da ake buɗewa? Sai dai a cika su da wasu daban ba 'ya'yanmu ba. Saboda haka gidajen cacan nan rufe su ya wajaba a yi. Shine alherin al'ummar jihar Gombe, shine alherin al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya. Li'annahu yajibu 'ala al-hukami an yasunu ad-daruriyat al-khams. Domin wajibi ne akan hukuma ta kiyaye wa mutane abin da ake cewa ad-daruriyat al-khams. Me ad-daruriyat al-khams? Hifz ad-din. Dole hukuma ta kare wa mutane addini, ta tsaya ta ga an yi addini yadda Allah ya ce a yi. Idan an saba wa Allah, su ce ba haka aka ce a yi ba. Na biyu, hifzun nafs, a kiyaye rayuka, a hana kisan kai da dukkan abubuwan da suka shafi kisan kai, a hana. Na uku, hifzul aqli, a kiyaye hankalin mutane. Kenan a hana su tanawulu jami'il mukhaddirat, a hana su amfani da duk abin da yake ɓadda hankali. Na huɗu, hifzun nasli wal ird, a kiyaye dangantaka da mutunci. Kiyaye dangantaka shine kar a bari a haifi 'ya'ya ba aure. Kenan banda zinace-zinace, banda fyaɗe, banda duk abin da zai jawo a haifi 'ya'ya ba aure. Kai waye ubanka? Ya ce shi ma bai sani ba. Saboda me? Saboda haka ya gani, haka ya ga kansa. In aka yawaita samun irin waɗannan mutane a cikin al'umma, to al'umma za ta gurɓace. Sannan kiyaye mutunci, kar a bari wani ya yi wa wani ƙazafi. Don ƙazafi yana sukan mutunci, cewa wane ya yi zina, ka kasa kawo shaidu, sai a maka bulala 80. Wane ya sha giya, ka kasa kawowa shaidu, sai shaidu biyu adalai, shan giya, shaidu biyu adalai, sai a yi maka bulala 80, saboda kar ka sake yi wa wani ƙazafi nan gaba, don ƙazafi yana sukan mutuncin ɗan adam. To a hana yin ƙazafi. To, 'yan siyasa masu ƙazafi ma juna, ya yi kaza, ya yi kaza, a nemi abin a rasa gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ya sauke. To musulmai dai su tuba, su daina irin waɗannan, waɗanda ba musulmi ba kuma su musulunta. Hifzul mali, hukuma ta tsaya ta ga an kiyaye dukiya, kar wani ya saci dukiyar wani, kar wani ya fashi ma wani, kar wani ya saci dukiyar gwamnati, kar wani ya yi ha'inci a kasuwa, ya ci kuɗin mutane ba tare da haƙƙi ba, kar a ci rashawa, kar a yi mahasubiya. Me mahasubiya?
Mahsubiya ita ce alfarma marar cancanta. Alfarma marar cancanta. Sai an sake fasara? To shine ga wanda ya cancanta a baiwa aiki saboda ya cika duk sharuɗa, sai a ɗauko ɗan wane jikan wane, wanda bai cancanta ba sai a bashi. Shine mahsubiya. Yanzu ya fasaru? To shine al-mahsubiyya. Nepotism in ji Bature ko? Nepotism. Wannan ba kyau. Turawa ne suka fara bullo da shi, kuma sun koyar da duk yawancin ƙasashe sun iya. Allah ya sauke. Saboda haka, da hana zalunci, kar wani ya zalunci wani, wanda duk ya zalunci wani, a hukuma ta tilasta ya mayar masa. A kuma hukunta wanda duk ya yi laifi da ya kamata a hukunta shi in ya irin waɗannan laifuka. Ba tare da bambanci tsakanin mai daraja da wanda ake ganin ba shi da daraja ba. A daidaita mutane a wurin hukunci da gaskiya. Wannan shi ne abin da zai ƙara gyara tarbiyyar al'umma daga gida zuwa waje, in yi nisa ya kai ga hukuma. Tana da 'yan sanda, tana da soja, tana da jami'an tsaro dai a ƙasar nan sun kai 10. Ko ba haka ba? In ka dinga kirgawa, ana so a bullo da wasu ma, wa duk waɗannan ba su iya ba. Soja, ɗan sanda, sojin, civil defense, immigration, custom, SSS.
CID.
Kai ta faɗa, kai ta faɗa, ga sunan, ga sunan, ga sunan, duk kuma aikin su tsaro ne. Kuma ana so a bullo da wasu. Jama'a, yawansu ne zai kawo tsaron ko yin aiki don Allah?
Yin aiki don Allah.
Ana ta kirkiro sabi, sabi, sabi. Allah taimake mu. Da wannan tarbiyya, insha Allah za mu ƙarasa bayanin Luqman da tarbiyyar da yake yi wa ɗansa ɗan ƙarami don mu koya, mu riƙa yi wa ‘ya'yanmu irin wannan tarbiyya. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wai tambaya? Bismillah. Bismillah. Na? Me? Sai ka daga murya, ba zai yi. Na'am?
La yujawwizul amalu.
La yujawwizul amalu bil aqli. Ba mai halatta yin aiki da ƙwaƙwalwa dunan naqli, ba tare da an ciro abu a nassin Qur'ani ko hadisi ba, illa al-falasifa.
Na'am.
Mai halatta wannan falsafawa ne. Na'am. To, ku riƙa tuna mana lokaci.
Ku bari tukunna.
Ba sai an gama ba. Na'am. Na'am.
Shi wannan Luqmanul Hakimi ɗin nan. Ilhaman da aka masa kamar irin suna Ummi Musa ɗin nan.
Eh, irinsa ne. Wanda duk ba annabi ba, maimakon ka ce an masa wahayi, ba wahayi ga wanda ba annabi ba, a ce an yi masa ilhama. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, ko kuma wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-buyut, min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun. Wannan duka wahayi na ilhama ne. Na'am. Na'am. Tasgir ishfaqin, tasgiri ne na tausayi, ya bunayya, tausayi, ya bunayya. Ba kaskanta shi yake ba, tausayi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا.